ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Lahadi, muna 19 yau ga watan Jimadal Ula, hijira 1437 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 28 ko ga watan biyu shekara ta 2016. Yau za mu yi darasi na 26 a cikin wannan littafi al-Ittijahat al-Muta'addida fi Qadiyyat Khuruj al-Mahdi al-Muntazar, littafin da yake bayani akan wato al-Mahdi, wannan aqida ta al-Mahdi din, da wanda suke kore ta, da wanda suka yi da'awar abin, da kuma wanda aqida ahli sunna wal jama'a wanda suka ce lallai al-Mahdi ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama wanda yake zai bayyana tare da sauran alamomi kamar da annabi ya tabbatar da haka cikin hadisai. To a yau za mu, in ba ku manta ba, muna cikin bayani ne akan tarihin shi Sheikh Sa'id. Sheikh Sa'id ɗa ne ga Sheikh Hayatu, Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Sheikh Usman bin Fodi, wanda shi Sheikh Hayatu din mahaifin shi Sheikh Sa'idu shi ya karɓi wannan da'awa ta Al-Mahdi na Sudan da da'awar cewa shi ne Al-Mahdi na gaskiya, wanda kuma inda muka ji shi inda ya zama ajalin shi ya zo tafiyarsa don ya je mu baya a can Sudan. Kuma bayan nan ɗansa da ya rage shi Sheikh Sa'idu, bayan ya girma shi ma ya ga ya kamata ya tafi akan wannan manufa ta mahaifinsa kuma ya tallata wannan da'awa, sai dai ya ci karo da turawan mulkin mallaka sun riga sun shigo Najeriya, kuma inda suka yi ta farautar duk mai wannan aƙida su ga lallai sun kakkaɓe shi, ba don komai ba saboda shi can na Sudan ɗin ya yi yaƙi da turawa ba su ji da daɗi ba, kuma daga baya shi ma dai suka wato suka dai ɓata wannan aƙida a can ɗin. Wannan yasa suka yi ta bibiya ko Najeriya da suka shigo ba su yi da wasa ba. To shi Sheikh Sa'idu muna cikin maganar sa ne a wancan sati ba mai karatu wancan na sama kenan ko? Inda muka tsaya, wato inda ainihin muka ji cewa tura mulkin mallaka sun shigo wato ainihin garin Dumbuluwa. Dumbuluwa shine garin da shi Sheikh Sa'id ya zauna. Nan ya zaɓi ya zauna, sun ta bincike su ga ina ma takardu da shi wancan Almahdi na Sudan ya turo, irin wannan wasiƙu da ya aika ma jama'a Hannun wa suke, ina suke, kuma sai har dai suka sami shi Sheikh Sa'idu din ta hanyar wani da ake kiran shi Abdurrahman bin Muhammad Ahmad al-Mahdi, cewa ta hanyar akwai sako da suke ta samu. Shi wancan Abdurrahman bin Muhammad bin Ahmad al-Mahdi na Sudan, an riƙa samun su ma saƙonni tsakaninsu, suka tabbatar da akwai alaƙa kuma har ma da wasiƙu tsakaninsu. Wannan yasa ne wato ainihin ba su saurara mashi ba. A wannan lokacin mun tsaya ne inda cewa sun mai zahabuna bihi ila Potiskum. Daga nan suka neme shi, shi Sheikh Sa'idu, don su kama shi kuma su gaya za su da shi. To ya ainihin suka kai shi garin Potiskum wacce take cikin ƙasar Yobe yanzu kenan, domin su tuhume shi kuma su bincike shi. Ina jin nan muka tsaya ko? Inda za mu ɗora shi ne arsalal mustamir burtani wali Borno ɗani zaka musamma Palmer, wato gwamna na turawan mulkin mallaka da yake a Borno wanda ake kiran shi Palmer. A lokacin ya aiko da khitaban ala yadi rajulin, ya aiko da saƙo ta hannun wani mutum yusamma Wari ko Wari ko Wari ko Wari dai haka dai kalmar take. Liyada Sheikh Sa'idu ala an yuqabila alwali fi Madinati Potiskum. Shi aka aiko da saƙo ya kama Sheikh Sa'idu cewa ya zo garin Potiskum domin za su gana da gwamna shi wancan Palmer ɗin kenan. Zai baro Borno ya zo Potiskum, shi kuma ya bar garin Dumbuluwa ya tafi can Potiskum domin ya gana da gwamna, amma gwamna na turawa mulkin mallaka. Kuna ganewa da kyau. Ina ma wasala hunaka alqa alaihi alqabd, yayin da shi Sheikh Sa'idu ya tafi Potiskum, yana isa sai wannan gwamna ya sa aka kama shi na tura mulkin mallaka. Summa amara bihi ila Kano, sannan ya yi umarni cewa a kawo shi nan garin Kano tahta ri'ayati Captain Abin McDonald. Ya yi umarni a kawo shi Kano ya zama ƙarƙashin kulawan wani kaftin nasu mai suna wato ainihin wato Captain McDonald. Gadaru Potiskum yawmal Juma'a a 16 min shahri Maris sanata 1923 miladiya. Sun baro garin Potiskum a wannan ranar Juma'a, suka baro wannan da aka sa ya kama Sheikh Sa'idu din ranar Juma'a, suka baro garin Potiskum da shi 16 ga watan March, wato shekara ta 1929 miladiya, 1923 kenan. A wannan rana suka taho da shi nan. Wa arsala ma'ahu risalatan ila al-musta'mir al-inglizi fi Kano. A wannan lokacin aka haɗo shi, shi wancan kaftin ɗin da aka sa ya kama shi, aka haɗo shi da takarda da wasiƙa ya zo ya kawo ma bature na mulkin mallaka wanda yake kula da nan Kano kenan, shine residence a nan a Kano kenan. Kuna ganewa da kyau. Wurin aka ce a kawo masa takarda, a share fiha annahu hafidul li Sheikh Usman bin Fodi. A cikin takardar wasiƙa aka yi nuni cewa wannan gashi nan amma yana cikin jikokin Shehu Usmanu. Wa qama bi nashr da'awati al-mahdiyyah sudaniyya fi mantiqati Fika, kuma ya tashi ne yana ƙoƙari ya yaɗa da'awa ta shi al-Mahdi na Sudan a yankin Fika. Wa ashara aidan ila khuturatihi fil mantiqa. Shi wancan wato gwamna kenan Palmer da ya haɗo da wasiƙa da wannan kaftin a kawo shi Kano a haɗa shi da babban bature mai kula da Kano na mulkin mallaka, ya gaya mashi cewa wato yana da haɗarin gaske a kula da shi, wannan yana da haɗari sosai wato a wancan yanki da aka ɗauko shi mantika ta Fika kenan. Li'annahu yujahhizu nafsahu lil inqilab. Abinda aka faɗi cikin takardar kenan cewa ƙoƙari yake na shirye-shiryen yin juyin mulki. Inqilab shine ku kenan. Yana kulle-kulle ne da tsare-tsare da sojoji da waye, so yake ƙarfi ya faɗa da gwamnati, shi yasa gashi nan a sa ido a kan shi. Wannan abin da kun ga tura mulkin mallaka ba tun yau suke irin wannan ba. Su yawanci ba aƙidar mutum ta dame su ba. Su dai kullum zai wani ƙarfin da zai iya karo da su, to lallai za su karya shi. Sawan aƙidar shi mai kyau ce, A'a, yana da wata aƙida daban. Su dai abin da ba su ƙauna kenan. Su ga wani yana wani tsare-tsare da shiri wanda ba zai karɓi umarni wurinsu ba, ba zai yarda da tsare-tsarensu ba, to su kuma za su yi ƙoƙari su ga cewa yadda za su karya shi. To shi Sheikh Sa'idu a lokacin tun daga yana so ne ya tafi akan tsarin mahaifinsa Sheikh Hayatu. Shi ko Sheikh Hayatu aƙidar shi shine ya je ya cappa ya mubaya'a ga wancan almahadi na Sudan. Ina jin ban manta tarihin shi ba. To su kuma suna ta tatabbu'i duk wani mai irin wannan aƙida su suke sai sun kakkaɓe shi ana Afirka gabaki ɗaya. Walamma wasalu ila Kano sallamuhu ila shurta. Yayin da suka iso da shi garin Kano sai suka miƙa ma 'yan sanda shi. Fa makatha indahum a 70 yawman fi hayyi a Bompai. Suka miƙa ma 'yan sanda sai da ya kwana 70 a hannun 'yan sanda a wannan dai Bompai. Tun lokacin an yi Bompai. Kun ga Bompai ba ce bace kenan. Tunda 19 nawa muka ce? 23. Kaga wajen shekara nawa kenan yanzu? In kuka ɗebe. Shekara ya kai a 1923 aka ce, yanzu muna 2016. Sai ku kware mu yanzu, sai ku kwashe saura nawa? Shekara 99. 93 ko? To kun ga shekarun kaga ba na yau ba ne. Domin shi Sheikh Sa'idu, Allah ya masa rahama, malami ne na mahaifinmu. Suna zuwa su kawo mashi ziyara tunda da tattare ta aƙida tana kama da aƙida ta sufanci. Kamar ƙannenmu an sha kawowa ya shafa masa kai saboda neman albarka. Ni dai, ni Allah ya sa dai ba a taɓa. Allah ya ji kansa ya masa rahama. To ainihin wato tura mulkin mallaka suna da sharri, kuma har yanzu akan tsarin sake tafiya. Duk wani wanda za su ga zai ja akan tsarin su, za ka ga yadda za su yi, ba su saurara mashi ba. To ka ga lokacin shi bai ma fa fito ya ja irin yadda baban shi ya ja ba, amma tun da ya ɗan fara ja can, saboda haka suke ta tatabbu'iya za su kasara shi, su ga cewa bai tasiri ba. Kaga abin da suke kenan. Kaga a doka ta cewa zama wurin ɗan sanda ba a wuce 24 hours. To ina wannan kwana 70? An yi zalunci ko ba a yi ba? Kwana 70 yana Bompai tsare wurin 'yan sanda. Summa ba'da zalika zahabu bihi ila Abinsi. Bayan nan, wannan kwanakin sai kuma suka ga to duk dai zaman Kanan ma bai musu ba. Sai suka tafi da shi zuwa wani gari da ake kiran shi Abinsi, fi manɗiƙati Munsi ko kuma Munshi ko wani yanki can da ake kiran shi Munshi, wato bi wilayati Benue, a wato a jihar Benue ta da kenan. Benue ka san daga baya zuwa an yanyanka ko ina an, amma dai Benue tana cikin jihohin Arewa ai ko a da ko? To can aka kai shi, har yanzu ma tana yankin Arewa. To daga nan Kano sai suka ga Kanan ma bai ba, ina za a daɗa nesa da shi? Sai daga nan suka tafi da shi suka kai shi can Benue, a wannan yanki da ake kiran shi Abinsi, a mantika ta wancan gari ɗin. Wannan dai a wannan shekara ta 1923 kenan zuwa 1924. Summa akhiran nuqila ila Buya taghriban an ɗariƙi Fatakwal. Daga nan Benue ɗin ma suka ga bace masu ba. Sai suka sake ɗaukar shi suka kai shi wani gari da ake kiran shi Buya. Ita Buya ɗin nan ta hanyar Fatakwal, jirgin ƙasa kenan da. Ba a tafiya a wannan lokacin a ta jirgi na sama haka yadda ake a yanzu. Saboda haka ta jirgin ƙasa aka tafi da shi aka kai shi Fatakwal, daga nan kuma summa Kalaba, summa Buya fi shahri Mayu sanata 1923. Wato ta hanyar Fatakwal aka bi da shi sai Kalaba, domin ita Buya ɗin tana cikin Kalaba. Kalaba kuwa kun san yanki ne na can, su ma ƙabila ce Kalaba ko? Ina jin ba Inyamurai ba ne. To can aka tai da shi wannan a cikin watan Mayu a dai wannan shekara ta 1923 ɗin, wa makatha hunalika 22 sana. A Buyan nan aka yi mai ɗaurin talala sai da ya shekara 22 yana Buya. Kaga sharrin Turawa kenan. Summa ko? Summa am 1946 Rudda ila Kano shekara ta 1946. Wannan shekara ce aka kuma sake dawo da shi garin Kano. Kaga shekara 22 an kai ka wurin wanda ba wanda ya san ka ba, yaransu daban naka daban, ba yadda za ka kai wata alaƙa da su, kuma mu'amala ma ta yadda za ka iya, domin kana da awa ne ta hanyar harshe, mai jin harshenka. Su ba Larabci suke ji ba, ba Hausa ba, su kuma yaransu ba ji yake ba, sai dai shi a hankali tun da ya koyi Turanci, daga nan aka fara samun contact da su, yake iya magana, ko ba amma bashi ya zauna cikin gari da zai cakuɗa duk dan kada wai ya yaɗa wannan aƙida. Ka dubi dan Allah wannan irin sharri. To kaga da wannan fa kawai su saboda me su ƙoƙari su kassara wannan manufa, tun da yana so ya kulla alaka da Almahdi na Sudan, shi ko ya yaƙi da su, to ba za su saurara mashi ba. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa duk wato karanta tarihi yake da kyau. Ka karanta tarihi don ka sami abin da za ka koya a ciki na ilimi, ka kuma ga abin da ya kamata ka nisanta, kai ma a naka tsari in za ka tafi. Kaga duk wanda ya san irin wannan zai da'awa ko akan kyakkyawar aƙida ce, to lallai ya koma ya ga yadda magabata suka yi. In ka ce za ka ja da masu mulki kuma ka ce za ka yaɗa da'awarka, to wannan wani abu ne yana da wahalan gaske. Yasa Annabi ya ƙara shekara 13, kullum muna maimaita wannan, a garin Makka, sanda bai da iko bai ɗaga kara ba, haka yayi ta yi yana samu ana fahimtar shi, tare da cewa wahayi ake mashi akan daidai yake, amma bai iya ja ba har sai da ya koma Madina, ya ga lokaci ya yi, sannan ya fito ya ce gashi. To kaga har yau har gobe haka al'amarin nan yake. Tura wannan ko yau ka ce za ka ja da su da 'yan barandansu a kowace ƙasa, mu ma ko yanzu da aka ce an karɓi mulkin mallaka ɗin nan, ba wani mulkin mallaka da aka karɓa. An karɓan, amma baka isa yau ka ce demokuraɗiyya ake, democracy, za ka fito kai da'awa ta musulunci da shari'a a baka ba, ko za a baka? Su 'yan uwan naka su za su fara yaƙarka, su ce ba su yadda ba, ba za ka kafa wata shari'a ba. Na yi mana misali wancan karatun da ɗan abin da ya faru a cikin adawayenmu nan a Zamfara kwanan nan. An bar abin ya ɗore? Ina shari'ar Kano yau take? Ina ta kwana, ina ta ƙare? Kuna fahimta da kyau? To wannan kaga, to balle kuma a ce aƙidar ita karan kanta dama ita ma da matsala a karan kanta. Kaga sai ya zama ga matsalar aƙida ba gurɓatacciya, sannan kuma tsarin da aka bi wajen yaɗa ta shi ma kuma sai ya zama da matsala. Kun gane da kyau? Da shekara 20 malamai suka ce wato ainihin واختلفت آراء umara'i shimali Nigeria anizaka fi man yaskunu indahu. Yayin da ya ƙara shekarun can 22 a can, an fara maganganu lokacin Sardauna, Allah ya masa rahama, abin da aka yi mai ba daidai ba ne, ya kamata a sake shi a waye. Da aka dawo da shi Kano ko kuma nan arewacin Najeriya, malamai ko nan shugabanni na nan arewacin Najeriya, sarakunan kenan, a lokacin sun yi saɓani wajen ra'ayi cewa fi man yaskunu inda, wurin wa zai zauna ne, tunda shi yanzu yana faɗa da wasu wanda suke juya ƙasa, to yanzu in ya zo ina zai zauna? Sannan kuma da can baban shi, shi ma kamar ya yi tawaye da ‘yan uwansa daga Sokoto, ya tafi ba da yardar su ba. To yanzu shi yanzu in ya dawo kan wancan ra'ayin zai tafi ko kuwa za a yi? To sai aka yi ta samun ina zai zauna. Wato aba amiru Sokoto wa amiru Bauchi wa Borno an yaskuna indahum. Sarkin Sokoto na wancan zamanin da nan kuma Sarkin Bauchi da na Borno a wannan lokacin duka suka ƙi yadda ya zauna wurinsu, khawfan min intishari aqidatihi fi biladihim, domin suna jin tsoron kada ya zauna kuma ya yaɗa wannan aƙida ta Almahadi na Sudan. Shi ko Almahadi na Sudan tura faɗa suke da shi. Kuna ganewa da kyau? To kowane cikinsu ya ƙi yadda cewa in an ɗauko shi daga can wancan Buya ɗin, wannan garin na Kalaba, to ina za a aje shi? Duk suka ƙi amincewa a aje musu shi a garuruwansu. Amma duk da haka, wa qad qabilahu Amiru Kano Abdullahi Bayero rahimahullahu qabulan hasanan bi shart an yaskuna fi dakhil madinati Kano. Sai shi sarkin Kano, Allah ya masa rahama, shine Abdullahi Bayero, a lokacin shi ya karɓe shi karɓa mai kyau, Amma da sharaɗin zai zauna cikin garin Kano, ba wani ƙauye za shi zauna ba, a cikin birni, wato inda yake kila ana ganin faɗi tashin shi kenan. Kun gane da kyau. A wannan lokaci malamai sunan ma sun ta saɓani na tarihi, sababu tarkihi bi an yaskuna fi Madinati Kano. Me sababin yarda a bashi ya zauna garin Kano? Akwai su ma wani dalili ko haka kawai dai shi sarkin Kano saboda irin yadda yake da alfarmashi da girmamawar shi yake ga wannan jika ne na waɗannan manyan mutane na wannan ƙasa tamu su Shehu Usmanu, ya kamata a karɓe shi. Haka ne kawai koko da wani dalilin? Ƙila wasu malaman suka ce wato lihtirami Amiri Kano jaddihi Sheikh Usman bin Fodi. Wasu malaman suka ce saboda girmamawar da shi wato sarkin Kano na wannan lokaci yake makakansa Shehu Usman bin Fodi, sai yake ga wannan jikansa ne, domin jikan jika ai jika ne ko? To kaga sai yake ganin ai wannan bai kamata a ce ma tunda an yadda ya dawo nan ƙasar kuma wai a rasa wanda zai karɓe shi, bai dace ba, rashin karɓar shi rashin girmama su Shehu Usmanu. Wakila wasu malaman suka ce a'a, li'anna fi Kano ɗariƙatani kabiratani. Suka ce a'a, ba shi ba ne dalili. Wasu suka ce ai dalili saboda garin Kano garin da yake da ɗariƙu guda biyu manya, ɗariƙatu Tijaniya wa ɗariƙatul Qadiriyya. Akwai ɗariƙa ta Tijaniya tana da ƙarfi, ga kuma ɗariƙa ta Qadiriyya su ma suna da ƙarfi. Ko wala tu'athiru ɗariƙatu Ansarul Mahdi Sudani fi Kano. So da haka ɗariƙa ta Ansarul Mahdi na Sudan in ta zo a shugabanta ya zauna a Kano ba zai iya wani tasiri ba, don wancan sun yi ƙarfi sun kafu, wani ya zo ya zauna shi kuma ce zai yaɗa wata ɗariƙa har ta fita su. Wasu ke ganin ba zai iya haka ba, shi yasa kawai aka kawo shi garin Kano. Ko wasu kuma suna cewa Kano tumbin giwa ko? Eh, wato kowa ya zo shi kenan sai ya narke. Yanzu akwai malamai a nan garin masu da'awa, in suka koma wani garin ai sauraron su za a yi. Ko ba haka ake ba? In azumi ya yi, malaman da suke cikin Kano masu da'awa suna da yawa, amma sun zauna sun yi a Kano ba mai sauraron su. Amma da sun tafi wani state ɗin, a can sun zama manya-manyan malamai. Amma da nan Kano za su sun yawa, yasa wani sai ya tafi can wani can, shi kenan sai ga a can zama babban malami. Amma ita Kano wata rijiya ce, in mutum ya auka ciki wani shi kenan amma daina jin labarin shi. Kun fahimta da kyau? To shi yasa sai suke ganin a'a wasu ko saboda haka ne. Da dai ra'ayi daban-daban, wasu na ga to ga ɗari Ƙadiriya ga Tijjaniya, waɗannan su ake saurare. Wani shehi anya zai zo ya iya ja da su har ya ƙarfi. Haka dai wasu ke zato. Wa khulasatul qawli, ƙarshen dai zance wannan, amarahul amiru an yaskuna fi Kano li alla yanshura aqidatahu kama fa'ala fi Dumbulwa. Shi dai sarkin Kano, Allah ya masa rahama, ya amince da ya zauna cikin garin Kano domin kada a bashi ya fita wani ƙauyen na Kanan can ya yaɗa aƙidarsa kamar yadda ya yi hakan a can garin Dumbuluwa, ya yi ƙarfi na gaske wanda har yanzu duk Najeriya ba inda wannan aƙidar ta Mahadiya take da ƙarfi kamar Dumbuluwa. Na sha gaya maku a baya cewa gari ne har yau in ka je daban tsarin su yake. A da kafin abubuwan su fara rauni, garin mai doki in ya zo zai shiga garin sai dai ya sauka ya ja ragama, dan kada yana kan doki riƙa leƙa gidajen mutane. In kana kiwon kaza sai dai ka yi masu ka tsare. In kawaki ba yanda za a yi, mace sai dai za ta je unguwa ta tafi da daddare, ba za ka ji kiɗa ba a garin ba. Duk wasu abubuwa da kake gani wanda suke kawo garin Dumbulo yadda ka san wata ƴar ƙaramar abin nan ne daban tsarin su yake, wanda abin duk zai baka sha'awa. Ko ƙoƙarin ɗabbaka abubuwan da suka dace da nisanta abubuwa na hayaniyar duniya. Baƙo in aka komai in ka ji tsare-tsaren su sai baka sha'awa. Ban san yanzu ba, da dai haka duk suke da irin waɗannan abubuwa ɗin, wanda a da can rediyon nan ma ka saurari rediyo ma laifi ne, domin kayan nasara ne, abubuwa ne wanda duk suke akwai ruɗu cikinsu da kawo. Allah ya sauƙaƙe. To sai shi dai wato Sarki Abdullahi Bayero a lokacin ya bashi zama a ainihin a cikin garin Kano. Lam yaqum bi ayyati da'awatin mahdiyatin khilala ayyami taghribihi bi Buya.
Lokacin da ya zauna a can garin Buya ɗin nan, a can Kalaba, bai iya yin wata da'awa ba ta wannan mahadiyanci. Zalika li shiddatil hasri alaihi, saboda tsananin ɗaurin talala da aka yi masa, wastibadihi anil musulmi, kai da ma nisantar da shi daga inda musulmi suke. Domin a can ɗin Buya an ce akwai wani gari yana ce mai Zango, amma ba a kai shi garin Zangon ba ka aji. Ka san ne inda aka ce Zango, to inda Hausa suke sauka ne. To ba kai shi Zango, domin Zango akwai Hausa, ana Hausa da masallaci ana waye, sai aka kai shi can wani wuri aka gina masa gida. Nan aka aje shi inda babu yanda za a yi alaƙa da waɗannan. Musibar tura nan kai akwai sanda iya shi ma ta rasu, sai dai aka ɗauko ta aka kawo ta Zango ɗin, Hausa suka yi mata sallah aka abin nan, amma shi ba bashi ba ya shigo Zango ɗin. Saboda zalunci irin na tura mulkin mallaka. Kuna fahimta da kyau? To kaga a lokacin irin abin da suka yi masa kenan. Faqad asbaha fi awwalil amri yuwarri nafsahu amama ra'is shurta kulli yawmin. Wato farkon al'amarin yadda ya kasance sai da aka kai shi kullum sai ya ji ya kai kan shi ofishin 'yan sanda, wato ainihin don su gan shi, summa wato bayan nan ya kuma sa hannu cewa ga yina nan kuma ga shi ya sa hannu, haka suka yi ta mashi. Summa ba'da mururi sanawatin khaffafu an, bayan wasu shekaru da aka samu sai aka fara sassauta mashi wannan tsanani ɗin. Fa amaruhu an yuraji'ahu marratan fil usbu, sai ya zama ana umartar shi ya je ofishin 'yan sanda kowane sati sau ɗaya. Haka za zalla hunalika biduni da'awatin hatta ba'da audatihi ila Kano. Haka nan ya zauna a Buya tsawon shekara 22 ɗin can ba tare da ya iya yin wata da'awa ba, dan ba wanda zai mawa. An maka gida, an baka a gidan, 'ya'yanka an kai su makaranta, makarantar nan ta Turawa ce da su waye da yanda kawai abin da ake so Turanci ake so su tashi da shi. Kar ma su zama zauna ka koya musu Larabci, kila su ma daga nan su gaje ka, duk tsari na mulkin mallaka kenan. A dubi dan Allah yadda ake. Wanda haka suke ta yi, ba wai duk duniya haka suke ta yi wannan Turawa, duk wani wanda suka zai ja da su, to za su yi mashi ɗaurin talala, 'ya'yan shi kuma a rene su a renan da shi kwata-kwata hanyar shi daban tasu daban. Eh, duniya kan Turanci da waye duk wannan za a koya masu, da in sun tashi su za su zama manyan ƙasa kuma za su kama manya-manyan ayyuka, amma dai wannan aƙidar ba su bata, sai dai a zuci kawai. Amma su tashi su yi rubutu, su sa halka, su karantar, su yi waye, anya kuwa zai yiwu? To haka Turawa suke. Allah ya tsare mu. Saboda haka bai iya yin wata da'awa ba a wannan lokacin har sai da ya dawo nan Kano. Wato ila, wato ainihin bada, hatta ba'da audatihi ila Kano, ma zala fi shiddatil hasri, kai har ma sanda aka dawo da shi Kano din ba a cire mai wannan ɗaurin talalan gaba ɗaya ba. Wal mutaba'a min qibal mustamirina burtaniyin, da bibiyan shi da ake yi daga tura mulkin mallaka na Ingila hatta sanati 1955, har sai da shekara ta 1955 ana nan da irin wannan ɗaurin talalan da bibiyansa, security na bin me yake ina, duk ana kula da shi. Wa atlaqu sarahahu bi amri alwali al'am, shine abin nan ko gwamna janar kenan ko kuma janar abin nan ko sharidata Allah yusafira ila mantiqati Borno. Wannan lokacin shekara ta 1955, to a wannan lokacin ne sai aka kuma cire mashi ɗaurin talala. Ya zama an ba shi dama zai iya watayawa, zai iya zuwa inda yake so, amma shi ma da sharaɗi ba zai yi tafiya ba zuwa yankin Borno da Bauchi da Adamawa, duk nan area ba zai tafi can ba. Muna fahimta da kyau? Ma'ana zai shi ɗin nan inda dai ba mahadiya kuma ba inda ba wata alaƙa da can su Dumbulu su ina, domin can area akwai almajirai nashi, to da sharaɗin ba zai shi can wajen ba, amma wasu eriyoyin an yadda duk ya je. Wa hina ma arada an yahujja alzamuhu an yakuna safaruhu an tariqil jawi. Yayin da ya niyyar ya je aikin haji, tunda yanzu an mai sakin talala, ya kamata ya je ya sauke faradi ko? To sai ya nemi cewa ya za shi aikin haji, amma sai aka lizimta mashi Cewa to yanzu tafiyar da zai sai dai ya tafi ta hanyar wato ainihin jau, ta hanyar jirgi kenan. Min Kano ila ibn Portolami. Portolami ina take yanzu? Chadi kenan ko? Wato yanki dai ta inda zai shi Sudan ba a so, amma inda zai shiga ta Faransa ya kaɗa daga can kuma ya tafi, to wannan an yadda haka su suka lizimta mashi. Albarri alfaransi, ko kuma a yabin ta hanyar Sudan amma ya bi ta hanyar wato haɗi na Faransa. Kun san hanyoyi na jirgi hanyoyi ne ko? Yanzu nan za ka bi ka tafi, ko ta hanyar za ka bi ta Ethiopia, ko ka tafi ta Taki, ko ka tafi ta Jidda waye, ko haka dai irin wannan tsare-tsaren. To shi ma sai aka samu irin wannan sharuɗa ɗin. Zai tafi amma da irin wannan sharaɗin tare da shi, zai bi amma ta hanyar haɗi na Faransa ta canza shi. Wasta'azana lil faras wato lisafari ila Sokoto fi sanati 1956, shekara ta 1956, sai wato ya nemi izinin a bashi dama ya yi tafiya zuwa garin Sokoto li ziyarati ajdadihi, domin ya je ziyarci kakanninsa, wa qabrar Sheikh Usman bin Fodi, kuma ya ziyarci kabarin Sheikh Usman bin Fodi, wa madinata Wurno wa Gwandu wa Ɗagel. Waɗannan garuruwan dina so je ziyarta su, garin Wurno da Gwandu da kuma Ɗagel. Ɗagel inda aka yi shi wato Sheikh Usman kenan. To yana so a bashi dama ya je ziyarci waɗannan wurare. A wannan lokaci tunda an cire mai wancan takunkumi, a fahimtar su ko an saka yanzu ba zai iya assasa wata da'awa mai ƙarfi kamar yadda baban shi ba, ya iya haɗa jama'ar da kila sa iya faɗa da su. To a wannan lokaci duk sai aka ba shi dama. Wa ba'da hadhihi sana ista'adhana aidan li ada'i faridatil hajji ma abna'ihi wa wahidun min atba'ihi min al-Cameroon. Wato bayan shekara guda da wancan abin da ya nema na ziyara, sai ya sake neman, wato ya nemi a bashi dama kenan ya je aikin hajji tare da wato ‘ya'yansa kuma da ɗaya daga cikin almajiransa mabiyansa, wani da yake a Kamarun ana ce masa Hammayaji Kalamba. Ɗaya daga cikin manya-manyan almajiransa kenan da suke da fahimta irin tashi, ya nemi duk wannan a ba su dama su je su yi hajji. Wasafaru an ɗariƙil jau, suka ko tafi aikin hajji ta hanyar jirgin sama. A sun tafi wato man Kano ila, wato min Kano ila Portland, fa nazalu bil Khartoum. Wato yadda jirgin ya tafi kenan, daga nan ya sauka Chadi, daga nan kuma ya tashi sai ya sauka Khartoum. Wato ya zama ba tafiya irin kai tsaye Jidda zuwa Madina ba ko zuwa Makka zuwa, a'a, ya ga ta hanyar da ya bi. Wantahizul fursata wattasalu bis Sayyid Abdurrahman, suka yi amfani da wannan dama tunda yanzu abu ya sauƙi, su kansu can Sudan ɗin wannan da'awar ta Mahadi ta fara rushewa. Su 'ya'yan shi na wannan lokacin, su ma jikokin shi kai sun fara abin, kuma yanzu dai kawai magana ne na a siyasa da abubuwa, amma wancan aƙida yadda take ta da ta sassauta. To sai ya ga ya kamata ya kai ziyara wurin shi wancan Abdurrahman wanda suke ta exchange na wasiƙu tsakaninsu, ya biya ta Khartoum Sudan kenan ya kai masa ziyara. Wa makathu indahu usbu'ain, da ya sami dama ko je ya sati 2 a wurinsa a nan Sudan kenan. Suma makathu fi Makkata shaharan kamilan, daga nan kuma suka tafi suka ƙarasa Makka, suka yi wato wata guda a garin Makka. Wa raja'u ila Madinati Kano, suka sake dawowa garin Kano 12 ga watan 8 na shekara ta 1957. Wannan duka wato abin da ya gudana kenan a wannan lokaci. Askanahu Amir Kano Abdullahi Bayero bi hayyi Ƙofar Mata. Wancan karɓa da shi Abdullahi Bayero ya masa, sarkin Kano na wannan zamani, a lokacin ya zaunar da shi ne, ya ba shi gida na musamman a unguwar Ƙofar Mata. Har yau gidan shi na nan da sauran zuri'arsa da iyalinsa, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Haisu a tsahu thalasa buyutin wa bustanin wahidin fi Hotoro, bi hayyi Hotoro. Lokacin shi wannan basarake din wancan mai alfarma, lokacin ya bashi gidaje uku da gona wato ainihin guda A wancan zamanin wacce take nan unguwar Hotoro. Yanzu aka ce ma unguwar Hotoro kila za ka kasa fahimta. Yanzu haka in ka tafi za ka shiga CTV, a lura da kyau inda baka sani ba. Kana shiga sai ka ɗan kalli gefen ka na hagun za ka shiga. Za ka ga wani ɗan wuri akwai ƴar sarƙaƙiya da ɗa gida irin dai haka har yau na ƙasa. Wannan ita ce da nan duk gonar shi ce da aka bashi. Kuma lokacin da aka zo za a yi CTV lokacin Rimi, Allah ya ji kansa, aka nemi a rushe a haɗe, zuri'arsa suka ce a'a, ba su yadda ba. To har yau yana nan an kewaye sauran wurin inda wasu daga cikin 'ya'yansa da waye nan ake kai su in sun rasu ake binne su. Allah ya masa rahama. To nan ne da gonarsa shi Sheikh Sa'idu kenan. An gane da kyau. Wata shekara da wani daga can cikin mutanen Sudan ɗin ma ya kawo ziyara, kusan duk an je har wannan wurin wanda suka san wannan zamanin lokacin Rimi kenan. Kun gane da kyau. To an ba shi gida a Ƙofar Mata, kaga cikin birni kenan. Wanda ga Ƙofar Mata da ka ɗanyo gabas ga sansani na Ƙadiriya. In ka ɗan ƙara gaba can wajen su Makwarari take ko? Akwai sansani na Tijjaniya. To kaga nan wurin aka zo aka aje ka, kuma a ce kaga kusan an maka wani da baibayi nan ma a aƙida kenan. To amma duk ba wannan ba ne ƴan uwa. Da ita kanta aƙidar ta ginu akan abin nan mai kyau, cewa almahadin da yake cewa shi shine almahadin ba wani. Da ta ginu akan yadda kamar ka ɗauki yau sunna, suna sada ta shigo Kano, ko ana ɗariƙun duk suna nan, ko ba su? Inda za ka san waccan magana cewa an bar shi Kano saboda akwai ɗariƙun da ba za su iya faɗa da shi ba, zai iya faɗa da su ba. Ai sadda sunna ta shigo duk suna nan, amma suna ta yaɗu ko ba ta yaɗu ba? Mutane sun karɓa ko ba su karɓa ba? Har cikin unguwar Kabara yanzu akwai ahli sunna masu yawan gaske matasa a cikin su Makwarari su ina duk ba inda ahli sunna babu su. Da'awar ana ta yin ta ta karɓi ko ina, tunda magana ne na a auna a karantar da mutane. Allah ya ce, Annabi ya ce, su kuma jama'a su auna menene daidai, me ya dace da Qur'ani da sunna su bi. An fahimta da kyau. Shi a wannan wuri da aka ba shi gida nan ya zama in ka ga wani ya zo wurin sai da yawanci baƙi daga ƙauyuka wanda suke da fahimta irin tashi, amma 'yan cikin birni dai sai ka ga da wahala ka ga wanda zai zo ya ce shi ma gashi yana so a ba shi wannan fahimta ɗin ya tafiya irin wannan. A wannan lokacin nan ya zo aka ba shi gida a nan, kuma aka ba shi gona a nan waje, tunda sannan Hotoron kamar kai ka ce wajen Kano take ko? Wa qada 13 sanatan tahta al-quyudi wa shuru'il lazima. Ya zauna tsawon shekara 13 ƙarƙashin wasu dokoki da wasu sharuɗa wanda aka lizimta masa. Summa ba'da zalika atlaqa sarahahu. Bayan nan kuma gaba ɗaya duk aka cire masa wani ɗaurin talala, aka ba shi cikakken ‘yanci, wato wanda daga baya duk ya sami wannan. Nulahizu huna anna hadha at-taghrib allazi qama bihi al-mustamirun al-burtaniyun tijaha Sheikh Sa'id qad sa'ada fi taqyid intishar harakat al-mahdiyyah as-sudaniyya fi Nigeria. Mu lura da kyau, za mu ga cewa wannan ɗauke shi da tura mulkin mallaka suka yi shi can kudancin ƙasar nan, inda ba ma musulmin a wurin sosai, ba kuma yaren da yake ji ko na Filatanci ko kuma na Larabci ko kuma na Hausa wanda zai iya yaɗa da'awar shi. Wannan sharri da suka yi a wannan lokacin su tura mulkin mallaka sun taimaka wajen dabaibaye yaɗuwar wannan wato tafiya ta shi Almahadi na Sudan a Najeriya ma gabaki ɗaya. Haisu asbaha atba'u Sheikh Sa'idu mutashattitina wa mutafarriqina fil qura wal aryaf. Ta yadda mabiyansa duk daga nan tunda an kama shugaba, kaga mabiya kuma sai kowa ya ta kan shi, duk suka rarraba, suka tarwatsa, suka watse, suka zama sai dai a ƙauyuka. Kuma dama aƙida tashi da shi da ainihin tun can ma babansa ta gudun duniya, ba ruwansu da wani magana a zauna duniya ta rufe masu ido, ita ake nema jin daɗin ta, a'a. Duk wannan kowa ya san su da zuhudu, abin da ake ce ma gudun duniya. A wannan lokacin sai ya zama su suke ga zaman garin ma bai kamata ba. Ƙauyuka inda za ka je ka yi noma, ka kiyo, ka nemi halallinka kuma ka riƙe aƙida ka ita tafi maka. To haka suka yi ta yi a wannan lokacin, sai suka zama duk sun shiga ƙauyuka. La yastadi'una da'awata jaharan, Illa man kana min sulalatihim aw khadimu aw ko illa man kana min sulalatihim aw khadimihim aw talamidihim. Daga nan sai ya zama baya su da ikon yin da'awa ƙarara a fili na bayyana wannan aƙida ta shi almahdi na Sudan, sai wanda ya kasance daga cikin tsatsansu ne, jininsu ne, ko kuma wani mai masu hidima, kamar ya je almajirinsu ya zama yaransu, ko kuma almajirinsu. To kawai su ne za ka ga. Kuma aƙidar kanta gaskiya aƙidar ce da ba a tallata ta ba, in ba haihuwarka aka yi ba a ciki ko kuma su can manyan, sai ka ga da wahala a zo a kafa turken wa'azi a ce gashi yau ana wa'azi, ana shelanta ga aƙidar almahadi, ku zo ku yadda ku babu. Ba wani karatu da ake sawa, a'a, sai in ka je su isu a masallacinsu da yadda ake yin zikiri irin nasu da komai shi kenan. Amma a ce an fito an yi wa'azi an tallata, gaskiya duk wannan abin nan ɗin ba su sami wannan gatancin ba. Sannan wa athara hadha at-taghrib aidan ala abna'i Sheikh Sa'idu haisu darasul ingiliziyya. Har wa yau wancan nesantar da shi da aka yi daga nan arewacin Najeriya gaba ɗaya aka kai shi kudancin Najeriya ya yi tasiri ƙwarai akan 'ya'yan shi Sheikh Sa'idu, Allah ya masa rahama, haisu darasul ingiliziya, ta inda a can suka karanci harshen turanci akthar min al-arabiyya, fiye da karantar larabci. Lidhalika lam yujad min abna'ihi man yaqumu bit-tadris wa at-ta'lim wa da'wati kama qama bihi huwa. Yasa kakab 'ya'yansa ba a sami wanda ya tashi ya ci gaba da karantarwa da ilmantarwa da da'awa irin wacce shi Sheikh Sa'id ya ba. Saboda me? Da larabci ake karanta littattafai na addini, da Ƙur'ani da na sunna da littattafai da shi ma littattafan nashi. To dukkan su abin da suka fi faɗaɗawa harshen turanci. Ba su tsaya suka karanci Arabiya mai zurfi da za su zauna su wallafa littafi ko kuma su karanta ko su sa kujera su karanta a masallaci. Wancan duka sharri da turawa suka yi na kau da shi daga nan, yaran shi duk suka taso a wani wurin da sai dai makarantun turanci, shi ma ya taimaka wajen rusa wannan aƙida ɗin. Wa ma'a zalika lahu atba'a wa talamid a min huna wa huna. Amma duk da haka bai fi gushe ba, yana da mabiya da almajirai a nan da can. Za ka ga cewa wato nan gaba za mu karanta wuraren da almajiran nashi suke, wanda mun karanta wasu a can baya. Wannan duk da wannan takunkumin da aka sa mai da ya dawo, to fa mabiyan nan sun sake samuwa kuma suna tare da shi ɗin. Tunda magana ne na aƙida, ita ko aƙida ai kun san yadda take ko? Min talamizihi wa atba'ihi, yana daga cikin almajiransa da mabiyansa. Min talamizihi fi Dumbuluwa jam'un minan nasi. Daga cikin mabiyansa, almajiransa dai a garin Dumbuluwa, mutane ne masu yawa wanda suke mabiyansa. Alladhina wafadu min Niger wa Chad wa Cameroon. Wanda ita Dumbuluwa ta haɗa almajiransa ba 'yan Najeriya ba kaɗai. Wasu daga Chadi suka zo suka zauna Dumbuluwa saboda fahimtar su ɗaya. Wasu daga Kamaru, wasu daga Nijar. Mutane ne daban-daban na wannan yankin duk suka zo suka zauna saboda suna ga malamin su ne kuma su ma fahimtar su kenan. Daga cikinsu akwai Yarima Jibo, ana kiran shi Yarima Jibo, babban almajirinsa ne, wa Malam Muhammad Marwa, shi ma almajirinsa ne, wa Malam Musa min abin Damagaram. Akwai Malam Musa shi kuma daga Damagaram. Damagaram tana cikin ina? Tana cikin Nijar ko? Wa Malam Abdulkarim min Kano, shi kuma da Abdulkarim daga nan Kano. Wa Malam Saleh wa Yusuf, wanda ake kiran shi da wani lakabin shi dai gashi nan, wato min Borno. Waɗannan dukkan su kuma Barnawa ne, ko in ce bare-bari ne, Kanuri ne, dukkan almajiransa ne wanda suka shahara. Ka koma ka duba cikin littafin jikarsa Doktora Asma binta Abubakar a cikin risalarta da ta yi bincike ko ta rubuta cikakken tarihinsa, mujalladi biyu manya-manya, ka je za ka ga wannan. Wa min talamizihi wa atba'ihi Muhammad bin Musa alladhi kataba risalatahu ila Sheikh Sa'id bin Hayat. Har wa yau daga cikin manya-manyan almajiransa da mabiyansa shine Muhammad bin Musa, wanda ya rubuta wata risala tashi zuwa ga shi Sheikh Sa'id din bin Hayat. Wa qala fiha, a cikin tabin da yake cewa min tilmizati ko min tilmizin almutabarrik li ahli sunnati.
Mahmud bin Musa al-Kashini at-Tauradi sakinu Malumfashi. Wato wasiƙa ce yake cewa na yi ta daga almajirinka mai neman albarka, wato daga Ahlus sunna, shine Mahmud bin Musa al-Kashini, mutumin Katsina kenan. Sannan a Tauradi, wannan kabila ce daga cikin kabiloli na Filani. Sakinu Malumfashi, mazaunin garin Malumfashi, al-Ansari, kuma mai bin wannan aƙida ta Ansarul Mahdi. To ziyadata tahiyyatin wa salamin wa ikramin wa ijlalin ila shaykhina al-Imam Sa'id. Cikin ta yake cewa ƙari na gaisuwa ta musamman da aminci da girmamawa da mutuntawa zuwa ga babban shehinmu al-Imam Sa'id. A ga wannan yana nuna maka daga cikin almashi malami ne ya karatu, kuma almajiransa ma sun karanta larabci sosai, har suna rubutu suna wasiƙa da ita zuwa gare shi. Kun fahimta da kyau. Dama turawan nan su suna so su abin nan sai su raba mutum da harshen da zai iya da'awa da shi. Su haɗa shi da wani harshe can wanda ba zai iya komai ba. Daga sanda almajiran ka ya zama ba sa karatu, ba sa rubutu, ba sa abin nan, shikenan. Radda ba ka karatun ya mutu. Amma daga ran da kai karantar da almajiran da bayan ba ka za su ɗora, to sai ka ga abin da ka asasa ba su bushe ba. To su kuma ƙoƙari suke su ga sun rusa wannan. Wa min talamizihi al-Imam Adam allazi arsala risalatahu ila Shaykh Sa'id bin Hayat. Har wa yau dai daga cikin manya-manyan almajiransa akwai al-Imam Adam, wanda shi ma rubuta wasiƙa sai ya aika ta zuwa ga shi Shaykh Sa'idu. Qala fiha, yake faɗi a cikin ta, wa min tilmidil musamman Imam Adam, ko Bagawa ne ko Bago ne, gashi nan, ila sayyidi fi dinillahi wa dinil Islam wa fi dariqina dariqul Mahdi alayhi salam, zalika Sa'id bin Hayat bin Sa'id bin Amir al-Mu'minin Muhammad Bello. Kaga shi ma almajiri ne tunda har yana iya wasiƙa da larabci. Wannan almajirin nasa shi ma malami ne kenan. Ya cewa daga almajiri ɗan makaranta kenan ko mai suna al-Imam Adam zuwa ga shugaba na a cikin addinin Allah, a cikin addinin Musulunci, kuma a wannan cikin wannan hanya tamu ta Almahadi, wato shine Sheikh Sa'id ko kuma Sa'id bin Hayat bin Sa'id bin Amir Mu'minin Muhammad Bello. Kun gane da kyau. Kaga wannan dina nuna maka yadda wato ake nuna cewa shi yayi karatu, kuma banda aka yi mai wannan shari'a aka kai shi can, to da almajiransa su ma sun ɗau da awa sun tallata ta, domin za su karantar, za su abin nan, amma an raba shi da su. Kun fahimta da kyau. Wa min talamizihi wa atba'ihi Malam Usman al-ma'ruf bin Malam Yaro. An nuna man lokaci, ina ga kanshi za mu tsaya. Shi wannan Malam Usman Malam Yaro, Allah ji kansa, shine malamin iyayenmu da kakanninmu, shine kuma mu ya kai wannan aƙida wurin iyayenmu mu ma. An gane da kyau. Na san shi lokaci na yaro ɗan ƙarami, muna zuwa mu gaida shi, kuma makarantarsa da ya assasa ta allo, a nan muka yi karatu wurin 'ya'yan shi ne karatu Alƙur'ani har ne sauka. Allah ya ji kansa ya masa gafara. Bawan Allah ne shi ma wanda zamaninsa ya yi ƙoƙari sosai wajen karantar da al'umma da ilmantar da su. A'a, sai dai wannan shubha kaɗai da ta katutu a kansa na cewa Almahadi dai na Sudan shi ne Almahadi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan ganin za mu tsaya, darasi na gaba insha Allah sai mu dora kan tarihin cewa dai cikin ƙarshen almajiransa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan ma dai akramakallahu, ‘yan uwa sun aiko da saƙo na taya murna a rubuce ga su wa'innan ‘yan uwa, Allah ya sa da zumar Allah Ubangiji ya ba su zama lafiya. Wannan mai tambaya ta farko yake cewa malam, mutum ne ya taso a hannun kishiyar babarsa, amma kuma tana gallaza masa, duk da yana ƙoƙarin kyautata mata, amma ba ta ganin wannan ƙoƙarin da yake wajen kyautata mata. To tambayarsa a nan, shin wasu hanyoyi ya kamata ya bi wurin haƙurƙurtar da zuciyarsa da ci gaba da yi mata
Duk ba zai kalla ba. Haƙƙinta dole ne ya ba ta haƙƙinta, kuma ba zai yi ce zai ramuwar gayya ba. Kamar yadda ya ce ta haƙuri yana addu'a Allah ya ganar da ita, amma duk wani abu na haƙƙinta ya mata iya iyawarsa. Ya ta haƙuri har Allah ya fahimtar da ita, ko kuma har Allah ya kawo yanayin da kila ainihin yadda abubuwa suke irin wannan ba suka ɗorewa ba. Ko ka ga wani sababi na rabuwa haka dai, amma dai a yanzu ya ta haƙuri duk abin da za ta yi mashi, ya ta haƙuri ya ci gaba da abin da yake mata na kyautatawa. Inda hanyar da za a yi mata wa'azi to a riƙa mata, inda in ba ta san ba karatu da yadda zai sa ta makaranta ta mata ya sa ta, tana zuwa tana jin wa'azi yau da gobe, kila sai ta gane kuskurenta ta gyara. Allah kuma ya gane da ita, shi kuma Allah ba shi haƙuri.
Akramakallahu, wannan yake cewa wace addu'a mutum zai riƙa yi a yayin da mai ɗakinsa Allah ya azurta ta da juna biyu, da kuma wane mataki zai ɗauka? Ina taya ka murna shi ma kamar yadda 'yan uwa suka rubuto na wannan ɗaurin aure da aka yi na yaron. Allah ya ba da zaman lafiya.
To ai addu'a shine kullum Allah ya ba mace juna biyu da ita da shi mijin da ma duk mai ƙaunar su, su ta addu'a. Na farko dai Allah ya ba da ɗa na gari, Allah ya ba da ɗa salihi, sannan kuma Allah ya sauke ta lafiya. Wannan su ne manyan addu'a. Ɗa na gari wanda zai zama mai biyayya ga mahaliccinsa, mai bauta masa kuma mai kyautata ma mahaifansa. Wannan shine wato ɗaki nan barran liwalidai. Wannan addu'a zai ta yi kuma ya ta addu'a, ta addu'a Allah ya sa shi cikin manyan mutane, kamar yadda muka karanta a cikin Suratul Furqan, siffofin masu rahama wanda Allah ya siffanta daga ciki shine walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a ita zai ta yi. Su ne wanda suke cewa ya Ubangijinmu, ka ba mu daga cikin abin da ka azurta mu da su na zuriya da iyalanmu, ka ba mu sanyin ido, kuma ka sanya su daga cikin masu shugabanni a cikin masu takawa. Wannan ita ce addu'a da zai ta yi a duk lokacin da ya sai na neman addu'a na karɓa addu'a ya ta yi, saboda samun ɗa na gari ba ƙaramin ni'ima ba ce. Samun ɗa fanɗararre ba ƙaramin tashin hankali ba ne, inda jininka ne, yankinka ne, duk abin da ya na alkhairi za ka so, abin da ya mara daɗi zai dame ka. Shi yasa magabata annabawa za ka ji kullum suna cikin addu'a dangane da Allah ya ba su ‘ya'ya na gari. Shi yasa kuskure ne kawai ka ce Allah ba ni ɗa, ba ni ɗa, kawai ka riƙa gwamawa da wannan kalma ɗa na gari. Allah kuma ya ba mu ‘ya'ya na gari.
Akramakallahu, wannan wasu bayan Allah ne suka rubuto neman addu'a bisa ga wasu matsaloli da suka taso musu. Suke so malam da 'yan uwa su taya su addu'a Allah ya kawo musu mafita. Sai kuma a ƙarshe 'yan uwa na wannan majalisi mai albarka waɗanda suke karatu a jami'a ta Bayero suka ce a faɗa wa malam da 'yan uwa cewa addu'o'in da ake musu Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma addu'a ta karɓu domin an saki jarabawa kusan kaso mafi yawa an yi nasara. Saboda haka Allah ya saka wa malam da 'yan uwa da alkhairi bisa ga addu'o'i da aka yi musu, kuma Allah ya kawo abin da za su yi mafi alkhairi a rayuwa.
To ita dai addu'a kullum ba a gajiya da yin ta domin ibada ce. In kai kayi ibada a baka ladan ibada, sannan kuma kayi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yadda kai gajiyayye ne, kai ba za ka iya makanka ba sai mahaliccinka. Saboda haka kullum mu daina gajiya da yin addu'a, kuma mu daina gajiya da majunan mu addu'a. Da yan uwa suke cewa suna buƙatar addu'a, dukkan muna buƙatar addu'a. Ba wani isasshe a karan kanshi. Shi yasa muke cewa ya Allah kada ka sa mu wadata da kanmu daidai da kyaftawa ido. Eh, kullum mu riƙa jin mu ɗin nan gajiyayyu ne, kasassu ne, kuma Allah shine mai isarwa, shine mai wadatarwa, shine mai biya ma kowa bukatarsa. Saboda haka da su da suke neman addu'a da mu gaba ɗaya Allah. To malam ya ce da yan fensho su ma suna neman addu'a, damuwarsu Allah ya yi musu. Da wanda suka ɗauko ɗin nan suna buƙatar addu'a ta musamman, Allah ka biya musu buƙatunsu. Da duk wani wanda yake da damuwa cikin wannan al'umma, Allah ka fi mu sani, Ka fi mu sanin damuwar kowa a cikin Allah, ka biya masa bukatunsa. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na sharri kuma ka canza su zuwa ga alkhairi. Allah ka tada kafaɗun marasa lafiyar mu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta masu. Mu kuma Allah ka kyautata tamu, Allah ka tarbiyyantar mana da zuri'an mu, al'ummar mu da matasan mu, Allah ka kama hannunsu. Ana kuka kullum da gurɓatar tarbiyya da lalacewa, to matasan mu su ma suna buƙatar addu'a. Allah ka shirya mana da su, Allah ka kame zukatansu, ka ɗora su akan daidai, ka raba su daga dukkan hanyoyi na fitina na shaiɗan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.